ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Laraba, wanda yau muna sha nawa ne ga wata? 15? To, 15 ga watan biyu, watan Safar, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1448. Yau ita ce ranar 28 ko da 29 kenan ko? Yauwa, 29 ga watan bakwai ko shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dharr al-Ghifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na a tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 130. Za a gaba a sauri da yake bi ake a hankali, kuma wanda ya ci riban karatu shine wanda ya aiki, kuma ba za ka gane haka ba sai mun je lahira. Wallahi sai radda ga mu a lahira za ka ga wa ya ci riban karatu. Ba babban malami ba ne, ba shak ba ne ya ci riban karatu, ba Alaramma ba ne, ba gwani ba ne, wanda ya ci riba ilimi, wanda Allah ya taimaka ya aiki da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce farubba muballighin aw amin sami'in. Da yawa wanda aka ɗau sako aka kai mai sai ya kiyaye dokokin, wanda ma ya kawo mai bai kiyaye ba. Ko ba haka ba ne? Kuma Allah ya ce fala tuzakku huwa a'lamu biman ittaqa. Dole sai muna yi muna gyara kanmu, muna waiwaye a don tafiya. Wannan littafi na tarbiyya, saboda bakin jininsa, wallahi da yawan lokaci ne ma ina so in cire shi tsakanina ga Allah, saboda in dai zaka karanta shi sai kayi laifi, ko kai laifi ko kai munafunci, cikin biyu za ka yi ɗaya. Ko dai ka yi laifi ka fito da abin da muke yi, mu kuwa wanzamai ne ba mu san me yawwa, ko ba haka ba? Wani yana ganin da ya shigo izala ana zuwa lahira aljanna kawai zashi, a ba yayi izala ba, ko ba haka ba? Shi fa dan izala ne, a fahimce shi ba, ya kadu ya kulu shi dan aljanna ne. Kuma ba dama yanzu a faɗi wannan abin haɗari ne. Kuma karatun gashi kusa ma nan nan cikin ahalari go ru'yatul fadli alal gairi. Mutum na ganin ya kai shi ɗan izala ne, ko kuma yana ganin shi Alaramma ne, ko shi shak ne, ko malami ne mai wa'azi. Dole sai muna yi muna tarbo kanmu. Wannan karatu na sha maimaita muku cewa ba ya da daɗi, amma in muka yi haƙuri to in ana shan magani za a warke. In muka yi haƙuri, in ko ba muna so ba ne to mu bari. A yau ka lura, ko zamantakewar ƙasa ne, in ka zama mai kawo gyara ko son a yi gyara, ina ga za ka zauna ne cikin damuwa, ko ba haka ba? A duniyance fa, bare lamarin ina lamarin lahira. Idan kai mai cewa a bari ne, ko ɗanka baya son ka, bai jin daɗinka, sai dai ya haƙuri da kai don ka zama mai dole. Ɗanka da ka haifa ba so yake ka ce bari ba, Yana ganin ka mutum ne mutashaddidi, kai mutum ne mai matsawa, dan wannan abin ma sai ka ce a bari. Jama'a, muna gane wannan? Wani bawan Allah ya zo gidana, muna zaune a ɗaki, sai aka aiko yaro. Yaron ƙarami ne. Da ya zo sai ya sallama, ya ce in shigo. Sai na ce ɗan dakata. Sai na zo na karɓa abin da ya zo da shi, shi ban bari ya shigo ba. Bawan Allah nan bai iya haƙuri ba sai da ya abin nan ɗina, wato sai da tuntube ni. Na ce, kaga wannan ɗan ƙaramin da ka gani, to yanzu haka haushi na ke ji. Duk sanda ya zo ɗaki, da ya shigo da gudu zan ce koma ka ce assalamu alaikum, in an amsa ka ce in shigo. Na ce to wallahi bai jin daɗi, in na gaya mai bai jin daɗi. Amma tun da shari'a ce da Allah ya kallafa mani, dole in ɗora wa kaina, in ɗora shi a kai, domin Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Yara maza nakan bari su riƙe waya a gida, yara maza samari, amma matan ba na bari har da yarinya ta gama sakandare. A ba dai nan ba. Yadda uwayen mata suke zama da ni su naƙasha ni, a buga sai a kwashe awa guda ana muƙabala ko munazara, ya za a yi a ƙyale yarta ta riƙe waya? A buga a buga, in ƙi abin, in ƙi yadda. Jama'a, mun lura? Yanzu wannan yarinyar sai an gaya ma haushi na take ji. Ni ma na san haushi na take ji, ba sai ka faɗa ba. Ko ba haka ba? Ka babanmu mutum ne mai tsanani. Ko ba haka ba? Wato ina so ku gane cewa yadda kuke ganin muna tsananta maku, muna muku kausasan maganganu, to fa a gida haka ake kallon mu, ba bambanci. Tare da cewa mu ɗin fa ba wasu mutanen kirki ba ne. Yau kar ka ɗauka haka, a dukkan mu shuraka'u ne fil ismi, wajen saɓo da zunubi, ƙila ma dun nafi ku. Wallahi Allah shine masani. Kana iya yin zunubi guda ɗaya da zai danna na wani na shekara guda, ko ba haka ba? Yanzu da za a ce ga wani mutum yana zina, a tabbatar ba zargi ba irin na yadda muka saba jifan juna da sharri, ba wannan ba, sai a ce ga wani yana giba, a cikin su ya fi sauƙi. Wannan mai zina tsakaninsa da Ubangiji ne, an jima yana iya zuwa ya warware. Amma mai giba fa, haƙƙin wani ya mai ya shigo. Amma yanzu misali, idan na ce ma ka nuna min mai zina guda ɗaya wanda babu shakka, tabbas gare ka ba shakka ka taɓa ganinsa turmi a taɓarya, ka nuna man guda ɗaya da ka sani. Eh, ƙila ka iya nuna wanda ya yi itirafi da kansa ya faɗa ko? In na ce nuna min mai giba, eh, nuna min mai giba. Ban san ko kuna gane karatun ba. Yanzu wannan ciwon da yake da bala'i ɗaya ne daga cikin kaba'ir, ko ba haka ba? Yanzu dan mun zauna muna gaya wa kanmu cewa kada ana alkiyama, karatun alƙur'anin ka da sallan nan da kake da ita za a biya wanda ka gibace shi. Jama'a, mun gane? Kana waya da mutum yana cin amana ka, yana recording. A to tun da ka san magana ba ni da kai bace, ka je gidan rediyo ka yi ta mana. In ko ka kira waya ta, layin waya ya fi dubu, kabar na kowa ka kira nawa kuma kana recording, to yanzu kenan wani zaka tura mawa kenan. Ai kai ka riga ka ji maganar kafin in shigo nan. Yanzu abin da nake ji, halinmu na ɗaliban ilimi, ina nufin waɗanda ke hawa mimbari su yi huɗuba, masu hawa mimbari su yi wa'azi, a tsakaninsu ne aka samu gulma. Yanzu ga gulmar ta fito. Yanzu wannan ba matsala ba ce da za mu gyara? Yanzu mu nan masu tarbiyya ne ko wanda muka ya kamata ya mana tarbiyya? Jama'a, muna gane wannan? Yanzu nan shine abu na ƙarshe da nake ji. Duk abin da aka faɗa, da za a zo ba a cewa wanda ya haka komi ba, a aje abun kawai.
Abin jin kunya ne gare mu. Kuma wannan yana faruwa tsakanin Ahlus sunna. Ko ba haka ba? Kuma ba dama a yi mai, ba dama a faɗa. Sai mutum ya koma ya ce kaza kaza. Ina jin ai wannan karatun an taɓa daina shi. Ko ba haka ba? Aka je aka ce ina zagin shugabanni, kai ina zagin sunna. Ko? Ina zagin sunna ko Ahlus sunna. Bi ma'ana abin da ake so in ta cewa 'yan ɗariƙa kaza kaza nan duk tsarkakakku ne mu. Ai ni ba 'yan ɗariƙa nake wa karatu ba. Ko ba haka ba? A to inda wanka ku muke da mai mu aje karatun mu na. Kuma wannan karatun shi yasa waɗanda suka zo in suna nan kila za su gaya maka neman ya za a dawo da wannan darasin. Wanda Allah ya sa aka zo da shi ya san na faɗi wannan. Na ce inda aka same ni wurin ɗan ƙaramin masallaci ne, amma babu inda na fi jin daɗin karatun wannan littafin irin wurin, saboda dalili kamar haka. Wuri ne na 'yan boko zalla, 'yan boko aƙida. Duk wanda ya je ya gani. Kuma duk inda nake karatu nan ne ƙarancin abin da za a ɗauka a baka mafi ƙaranci ka hau mota. A yanzu haka da nake magana, in dai karatu sai a ɗauko 5,000 a ban. Yanzu wannan motar za ta sha ban 5,000 ta je gurin, zai yiwu? Dan naira 5,000 aka je a yi wannan karatu? Ba zai ko kun fahimta ba. Ni da awa nake, in ma ni aka ce riƙa aje 5,000 in wuce, zan aje. Ko ba haka ba? Ba ni a bani ba. Amma da Allah ya taimake ni tun karatun farko, shugaban gurin ya tashi ya ce, to jama'a, Allah ya taimake mu. Karatun da aka yi yau kadai, da Allah ya sa mun samu wannan karatun tun muna ofis, dan ni na yi ritaya, ya ce da kwabar da muka yi da ba mu yi ta ba, da kurakuran da muka yi da ba mu yi su ba. To amma wannan karatun da kuka ga ana yi yau, ‘ya'yanmu ga sunan sun yi karatu kuma sun shiga gwamnati. To ba za mu bari su yi kuskuren da muka yi ba. Don haka wanda zai yaƙi karatun nan sai ya yaƙe ni tukuna kafin ya yaƙi wannan karatu. An fahimta? Sai ya zama shine garkuwar karatu. Sai aka sake mun mara, duk abin da ya kamata a faɗa na addini zan faɗi. Wallahi ban taɓa zuwa karatu ina yi da wani ba. Ƙila da ka san makarantar da na fito, da ma ka huta kanka. Kuma malam da kake kullum yana karatu da mu yake, ko magana ya ma faɗa ya ma ba daɗi, gobe in bai ga ka ba sai ce ina wani, a nemo mun wani. Domin faɗa ne tsakanin uba da 'ya'yansa. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce misali na da misalin ku kamar wanda ya hura wuta ne. Kuna zuwa yadda ƙwari suke zuwa suna faɗawa cikin wutan nan, ba su san abin da ke cikinta ba. Ya ce to ina riƙe wandonku ko ina riƙe tufafinku, kuna kubcewa kuna faɗawa. Haka misali na da misalin ku yake. Haka wallahi jama'a, wannan karatun tarbiyya ni ma mai yin shi yana ɗarɗar. Fata na shine Allah ka samu yi aiki da shi. Amma ina mai tabbatar mana, duk wanda yake sa ran zan daina wa'azi akan Izala, ko zan daina yi akan 'yan agaji, ko zan daina yi akan majalisar malamai, ko zan daina akan 'yan kasuwa, ko zan daina magana akan 'yan siyasa, to ina jin bai sani ba ne. Amma duk wanda karatu ya biyo kansa sai ne bayani. A wannan mimbarin ne magana kan shugaban ƙasa. Haka ne? Sai kai ɗan agaji zan bari? Da kai ɗan agaji da shugaban ƙasa, wa yake da ikon ya ɗaure ni? Na yi magana kan gwamnoni. Haka ne ko ba haka ba? Na yi magana kan sanatoci. Duk wanda karatu ya biyo kansa za a yi magana kan shi. Me yasa? Ai kowa fatanmu ya gyaru. Akwai sanatan da yake cewa duk lokacin da aka yi ba daidai ba, malam, don Allah a kira mu, kada a hau mimbarin nan, a kira mu tukuna. Wallahi in na kira shi bai ɗauka, amma idan na ɓaro masu, wallahi sai in ga kiran shi kyauta. To sai in gaya mai abin da zan gaya mai. Kai ka ce in an ga kun yi ba daidai ba ko ana da shawara a kira ka. Lokacin ana raba ragon layya na kira ka ne? Lokacin ana raba kujerar Makka na kira ka ne? Tun da yanzu an kira ka, ya nuna akwai wani abin da ya kamata a isar muku. Idan ka ki ɗaukar waya, sai a faɗa a nan wurin. Ko ba haka ba? In saƙon ya kai ma lokacin, sai kai ka kirawo. Ko da sulhu ne sai a yi. Ko ba haka ba?
Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu kai wannan abubuwa da aka faɗa, aka ce wato alama ta kyakkyawar ɗabi'a abubuwa ne guda 10. Wa'annan abubuwa 10 da Allah, waye ya tsallake? Waye ya tsallake? Ai mun karanta su ko? Su ne karatun ƙarshe ba, abubuwa guda 10. Don Allah ka je kai nazari, ka ga inda ka tsallake da inda ka faɗi. Kai ka san duk duniya babu wanda ya fi ka sanin kanka. Balil insanu ala nafsihi me? Ka je ka zauna ka duba ka gani. Ko ɗazu ina bin karatun nan, na kalli na bakwai da aka ce wa ruju'u bil malamati ala nafsi. Ka zargi kanka, ka zargi me? Kanka. Jazakallahu khairan. Ka zargi kanka, ka riƙa nuna kanka kai mai laifi ne, kana zargin kanka. Domin rai mataki ne guda uku. Farko, annafsu al'ammaratu bisu'i. Ita rai tana umartan ka ne da sabon Allah, kai tai. Idan Allah ya taimake ka, ka gurje ta, ka gurje ta, ka taɓa ran naka, sai ta gyaru, sai ta zama nafsul lawama, rai mai yawan zargin kanta. To bawa ya fara samuwa, bawa ya fara dawowa ga Ubangiji, yana zargin kansa, ya gane ba bisa daidai yake ba. Idan bawa ya ci gaba da bibiya yana gyarawa, sai a kai lokacin da za a ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. To kai yanzu a ganinka a cikin ukun nan akan wani muke? In dai ba za mu yi ƙarya ba, kai ka san muna gidan fari. Ko yanzu nan in aka yi wa'azi da ya shafe mu, ba mu so. Jama'a, an lura? Akwai abubuwan da wallahi in zan faɗa na ga wa'innan na'urorin sai in bari. Kuma karatu ne, amma da na ga waɗannan na'urorin, saboda abin kada ya tsallaka, bulalan mu ce ta cikin gida. To amma akwai yarda dai in ta kama sai an yi, dole sai an yi. Gulma tsakaninmu, cin mutuncin juna, ƙasafi wa juna, sharri wa juna. Da yawa nan na san wani bai tasowa ya magana ne. Na ga satin can ne ko yaushe ne magana kan ne ba da misali da wani ɗan agaji. Wallahi guda uku, mutum uku, kuma a ƙasa da shekara guda, wannan mugun halin da aka yi. Ɗaya daga ciki lalura ta sa zan faɗa mana wannan. Ai ba ana magana agajin gaba ɗaya ba. Na taɓa faɗa a nan na ce wallahi ban san wata ƙungiya ba ko wasu jama'a da suka kai 'yan agaji gyaruwa. Ina jin na faɗi wannan, na faɗa ya fa a ƙirga. Biyayya da yi wa Allah aiki da alamun ikhlasi, ban san wanda ya kai ɗan agaji ba a zahirin abin da ya bayyana gare ni. Wala uzakki ala Allah ahadan. To idan an samu wani gida ya gyaru, na taɓa cewa 'yan agaji sun fi majalisar malamai tarbiyya. Kun san an zauna da ni, wai bai dace ka faɗa ba. Na ce a gaskiya ce, majalisar agaji ta fi majalisar malamai tarbiyya. Akan wannan aka zaunar da ni, na yi laifi. An lura? Na zagi malamai, na ce cewa an fika ba ce baka da shi ba, amma an fika, an fika karatu ne. To ku gyara mana, ko ba haka ba? Ku gyara mana, ya aka yi aka fika ɗin? To amma in laifi kuma ya zo kan ɗan agaji, ɗan agaji sai an faɗe ka. Ƙila kai kanka za ka iya ganin alamu ɗan agaji na aiki da ɗan agaji na fashion. Wani in ana wahalar sharan masallaci ɗan agaji ne baka gani shi. In ana shi gaye ne kawai, kayan agajin ma na gaye ne. Sai idan wani abu ya tashi na nuna isa ka gan shi. Ba haka ɗin ne? To ni kana ga ina cikin wanda zaka tsorata kan faɗa? Cefa ne kake mani? Sadaka zaka bani? Me za ka yi mani? Ko idan aka tafi alkiyama cewa za ka yi wuta? Ban san me za ka yi ciki ba. A cikin agajin kai kana kallo wani abin fa aka ce za a banda wannan na'urar fa za a buɗe aikin za ta ɓaci. Ƙwarai kuwa, wannan da nake babu misali, wallahi jama'a, abu ne wanda na ji kunya dan da ni ya faru, kuma ni mai amana ne a kai. Dole a gaya mana don mu gyara. Wannan ahalus sunna wanda yake mai aikin agaji, aka ɗau dukiyar mutane aka ba shi aiki, Duk ya kashe kuɗin gaba ɗaya, yake yin aikin. Ni da kirawo shi na ce, kaga wanda muka sa aikin nan ɗan ba ruwana ne, ba ya izala ba ya ɗariƙa, ganin ma ban san ma me yake yi ba. Ina kuɗin shi? Ina kuɗin bawan Allah nan? Sai ya ce ai mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya, ya amfani da kuɗin. Nawa ka ɓatar a ciki? Ya faɗa. Na ɗauki abin da ya fi wannan kuɗin tsakanina da shi da Ubangiji na bashi fiye da abin da ya kashe. Na ce to maza ka nemo abin da ka ɓatar mai, ka je ka maida mai, ni kuma zan bashi haƙuri, ɗan jinkiri aka samu. Da wannan da na bashi da na da duka ya haɗa ya haɗi. Wallahi al'azim. Shi kuma wancan yana wani aiki nashi gefe, ya tsaya ya yi aikin nan da kyau, tare da cewa wancan da ya yi nashi abin babu kyan gani saboda a maja. Wannan kuma ɗan ɗariƙa ne. Umarni da adalci ba umarnin Allah ba ne? Sai a yi wa ɗan ɗariƙa a nan rashin adalci don yana ɗariƙa. Ashe ba jahilci ba ne da rashin ilimi ka ce aƙida tana gaba da amana. Baka karanta Alƙur'ani ba ne? Eh, to me amana? Kuma amana nawa ta kasu? Ya kamata mutum ya san ciwon kansa, ya san abin da yake yi. Idan ‘ya'ya 10 Allah ya baka, biyu suka lalace, biyun nan kake ƙoƙari ka taro su, ko wa'innan da ka riga ka samu, wane za ka taro? Kana da ‘ya'ya 10, takwas sun gyaru, su kana tafiya da su lafiya lau, amma ciki biyu sun taɓu. Yanzu ina aikin kai, ina za ka mai da hankalin aiki? Akan guda biyun nan, nan za ka mai da juhudinka, ka samu ka taro abinka su zama mai kowa ya abin nan. An gane da karatu yake? Karatu yake. Wallahi jama'a, muna da aiki gabanmu. Idan ka dawo kanmu malamai, cin amana wanda bai dace a samu malami a kai ba, kuma malamin sunna bil ahara, in zaka faɗi gaskiya wani ka ce ɗan izala, tunda ɗan izalan ne, dan yau yayi laifi sai ka kore a gidan, ɗan gidan ne, amma ai ba ƙungiyar ta sa shi ba, shi ya sa kansa, amma shi ɗin ɗan ƙungiyar ne, kuma yayi abin da bai dace ba. Idan muka zauna nan masallaci muna gaya wa kanmu gaskiya, wannan ya zama laifi? Suka ƙungiya ake yi? Ya za mu gyara kanmu? Idan ba mu shirya mai karatun tarbiyyar nan ba, mu bari. Wallahi ba mu shirya ba, wallahi mu bari, amma jikinmu zai gaya mana. Yau ka ce me matsalar Najeriya a dunkule, shine rashin tarbiyya. Ai Turawa ba tauhidi gare su ba, kuma ba aƙida gare su ba. Wancan mawaƙi wa yake, Mamman Shata, da ya ce ba su da addini irin namu, amma sun tsare dokokin wa? Ubangiji. Me yake nufi? Mutane ne masu bin doka, masu bin tsari, masu bin abubuwa, har ana sha'awarsu. Yanzu mai tarbiya ya sace tiriliyan 1? Mai tarbiya yana sata tiriliyan 1? Yana sata biliyan kaza? Duk matsala ce ta rashin me? Ta rashin tarbiya. To wai wannan tarbiyyar da kuke gani, ba akwai inda kake ganin bata je ba ko ba za ta shiga ba? So don haka jama'a, wallahi dare bai mana ba, amma yamma ta mana. Mu yi iya ƙoƙarinmu wajen ganin mun faɗa wa kanmu gaskiya, kuma mun yadda mun shirya za mu karɓi gaskiya. Muna gane wannan? Amma mutane ne mu da ba mu son gaskiya, ba mu son gaskiya. Mun fi son mu ta cin mutuncin juna. Mu ne gulmace gulmace, wane ya kai gulman wane, me za a baka? Wane ya kai saran wane. Kuma abubuwa ga su nan ba su tafiya daidai, kowa ya san ba daidai suke tafiya ba. In an koma gefe sai mutum ya ce maka wane kaza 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 ba daidai ba ne. In ka ce to zo mu je mu yi magana a gyara, sai ya noke. To yanzu ya gaya ma ne kai ka faɗa, ko ba haka ba? Kwanan nan ba daɗewa na sauka daga shugaban majalisar malamai a ƙaramar hukumar Bwari. Ni ne shugaban majalisar malamai, na sauka. Me dalili na? Na ce tsakani ga Allah aiki ya mun yawa, aikin izalan nan kuma ina yin wani a step daban-daban, kala daban-daban. So bai kamata in hana addini gaba ba, in hana addini baya. Ba haka wasu suke yi ba? Ya zo ya tsare mukamin addini, ya ƙi bari Ya hana addini gaba, ya hana shi baya. To na me? Lokacin da nake active ina yin aikin, amma yanzu aiki ya mun yawa, sai na ce to don Allah kawo wani ya wannan aikin, ni kuma in yi wani. Jama'a, muna gane wannan? Amma a ƙungiya kai ka sa akwai wanda yake da mukami biyar kuma duk bai aikin, kuma dalilin sa aikin ya tsaya, kuma yanzu in ka faɗa ka zagai. Wannan karatun aka ci gaba da yi ba zai daɗi ba, amma dai haka take, haka abin yake. Dukkanmu nan wannan ciwon yana damun mu. Shi yasa na zo na faɗa, na ce don Allah a ɗauke man wannan nauyi, wani ya ɗauka ya ci gaba. Dalilin aiki ne mun yawa, shi ma na jiha ɗin da ina ɗan dagarawa ne saboda aikin da yawa, ga dai neman masara. A to ai tsakaninmu da ita la galiba wala magaluba, ko ba haka ba? Ko baka bautawa Allah ba, ka bautawa masara. Allah ya yi maganin mu. Eh, ko ka bautawa Allah ko ka bautawa ciki. Allah ka gyara zuciyarmu. Wa dhahaba al-Ghazali ila anna husn al-khuluq. Imam al-Ghazali ya tafi akan fahimtar kyakkyawan ɗabi'a ibaratun an hay'atin fin nafsi rasikha. In ka ji an ce kyakkyawan ɗabi'a, ana nufin wata hay'a, wani hali girkakke a cikin zuciya, wani girkakken hali a cikin zuciya. In ka ji an ce wani na da kyakkyawan ɗabi'a, yana da wani girkakken hali a cikin zuciya. To wannan halin anha tasdurul af'alul jamila, sakamakon wannan kyakkyawan halin ne duka wani aiki da za ka yi na ƙwarai yake fitowa. Ana ganewa? Duk wani aikin ƙwarai dalilin wannan sai ya bayyana. Almahmuda, abin yabo, shar'an wa aqalan, a shari'ance da kuma hankalci. Kuma za ka samu kana aikin ƙwarai bi suhulatin wa tayassurin, da sauƙi, cikin daɗin rai. Wani halin ƙwarai yana masa wahala, wani halin ƙwarai baya masa wahala. Jama'a, muna gane wannan? Halin ƙwarai yana masa wahala, wani kuma halin ƙwarai yana masa sauƙi. To amma idan kai kana da kyakkyawar ɗabi'a, wani halin da ya girku a ranka, to daga nan ne ayyukan ƙwarai za su yi ta fitowa ana gani. Abin yabo kuma abu ne wanda a shari'ance za a yi ta ganin su shar'an wa aqalan bi suhulatin wa yusrin min gairi hajatin ila wato tafkirin ko ila fikirin wa rawiya. Idan za ka yi aikin ƙwarai, ba ma ka tsaya wani tunani tunani, kawai za ka aikata ne. Duk mutumin kirki da ya tashi yin kirki, ba wani abin da ke dakatar da shi. Fa huna arba'atu umur, anan ga abubuwa guda huɗu. Na farko akwai dai fi'ilul jamil, aikata kyakkyawa din, alqudratu alaihi, ikon aikata kyakkyawa, alma'rifatu bihi, sanin kyakkyawan abu din. Sai na huɗu, hay'atu zuwa ga kyakkyawa, wa ya tayassara alaiha, abin ya sauƙi. Wannan abubuwa guda huɗu suna fitowa ne ko su ne alamu na kyakkyawar ɗabi'a: aikata kyakkyawa, ikon aikata kyakkyawan, sanin kyakkyawan. Khuluquhu sakha'u. Da yawa za a ga mutum yana da halin kyauta, wala yabzulu, amma baya kyauta. Me yasa? Halinsa ne kyauta, ba marowaci ba ne, amma baya kyautan. In mali faqadil mali, ko dai dan baya da kuɗin kyautan. Duk kyautar ka, in baka da kuɗi, za ka kai kyautar? Eh, ba san ko kuma yi da ba. Akwai wani bawan Allah da na sani, Allah ya yi shi da kyauta. In ka zo gurin shi ya rasa abin da zai baka, sai ya je ya ci kwikwiyo rigarsa a leda ya baka, tafi da ita. Zuciyar ta samu mai hay'atun nefin nafsi, ta samu husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a tana nan a zuciya, amma babu abin da ya bayyana ta. Ko ba haka ba? Saboda babu abin da zai bayyana ta, bai da makamin, bai da kayan aiki. Mai kyauta ne, amma bai da kayan aiki. Allah ka ba mu kayan aiki. Yanzu a cikin masallacin nan akwai wanda baya jin daɗin zaman mu a masallacin nan. Ƙwarai, kuma mutumin kirki ne, yana so Allah ya bashi kuɗi ya saye gidajen nan, ya tafka masallaci, kuma da gaske yake, Allah ya san da gaske yake, amma Allah bai bashi dama ba.
Jama'a, muna ganewa? Bai jin daɗin zaman mu haka. Masallaci ya mana kaɗan. Kullum muna zama a masallaci can cikin Tudun Wada ana karatu, ɗan ƙaramin masallaci ɗan tsurut haka nan na san malam yana koyarwa. Wannan ya kai ko dai ka ce shekara 30 ko ƙasa kaɗan daga dai lokacin da ni nake zuwa. Kullum malam yana karatu. Yau da gobe da aka mallaki inda za a yi, daji ne fa inda malam kinkinan lokacin. Rana ɗaya kawai na zo karatu aka ce ai malam ya tashi a nan. Tsakanin nan da can ba ƙaramin tafiya ba ne. Aka bar zango, e kai so kake a mai ɓaro-ɓaro. Aka tafi can inda malam ya je koma, ba window, bulo ne kawai sai kadangaru, bulo sai kadangaru, saboda zuciyar so take a yi. Masallacin ya kai girman wannan ko ya fi shi, amma duk filayen kusa da gurin din namu ne. Wata rana malam ya duba abin, ya kalli ɗalibai, ya kalli masallacin da an gina an rufe, ana neman kuɗin filasta da tile da window ba a samu ba. Malam ya ce, kai jama'a, mu rushe masallacin nan. Ya rushe masallaci. Malam ya ce mu ɗauko masallacin gaba ɗaya, mu ɗauko shi. To biyayyar dai tana nan, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Ya ce, ko ba ku yadda Allah zai gina shi ba? Ce an yadda. Don Allah yau ka je ka gani, don Allah ka je ka gani. Juma'a za a yi, ƙasa ma bai cika ba bare hawa na ɗaya ko na biyu, saboda girma. Wanda suka sani sun sani. Kuma maza da mata. Aka zo aka rushe masallacin nan, aka zo aka yi diga, kana shiga cikin diga ba a ganinka. Me za a zuba a ramin nan? Bashi ba mai kokobo. Amma da aka ce an buɗe, malam, sai mace ta kawo buhun siminti 10, wata mata sai do kayan ɗakinta ta kawo buhun siminti 5. Malam, sai da aka ce siminti ya isa, don Allah daina kawo, a koma ɓangaren rodi, a koma ɓangaren kaza. Wani mutum ya zo wucewa wata rana da motar shi jeep irin ta zamani, da riga malin malin shiga, ya zo ya tadda kowa cikin wannan aiki. Malam, sai ya cire malin malin, ya cire riga, ya naɗa kafa wando, ya shiga cikin siminti, aka ci gaba da yi shi. Malam, idan Allah ya san da gaske kuke, malam, Allah zai tsaya sai kun kai. An lura? Wanda yawa Allah gaskiya, to Allah zai nuna mai shine Allah. An fahimci wannan? Kai da ka kalli masallacin nan ka saya mana kaɗan, kuma kai ka san mu muka ce ba mu da kuɗin da za mu sayi fili a yi masallaci. Allah ma ya san ƙarya muke, ba sai an wahala, muna da shi nan cikin mu da yawan mu. Matsalar ka ta 500,000, don Allah baka yi maganin ta? Matsalar ka ta miliyan 1 in ta same ka, baka yi maganin ta? To Allah ne bai cancanta ka mai hidiman naira 500,000 ba ko miliyan 1? Allah bai cancanta ba? Sannan kuma kai kana son aljanna, shi da aka ce Allah samu shiga aljanna ma ka ce firdausi. To me kai da za a baka firdausi? Wallahi wannan abin da muke gaba abin dariya ba ne. Sai radda mutum ya je kabari ne zaka je yana cewa ya laita ni takhastu ma'ar rasuli sabila, ina ma da na biyo irin hanyar da annabi ya biyo. Annabi na iya ba da komi dan addini, lokacinsa, dukiyarsa, iliminsa, komi. Amma mu har yanzu ana zagaya da kwando, ba mu jin kunya. In ba a zo da kwandon ba, mutum bai ganin ya dace masallaci na buƙatar kuɗin siyan kati ya zo ya kawo shi da kansa. A ai ba a zo da kwando ba, inda ana so da an zo. To wanda yake sai an je gaban shi da kwando ana roƙon shi, na zai addini? Wai kuma irin wayannan su ke zuwa suna zagin juna, wannan kai gulman wannan, wannan kai gulman ka rasa. Kai da mun sa abin da ke gaban mu ma tsaya zagin juna, da mun sa abin da ke gaban mu. Allah ya gyara zuciyar mu. Wallahi ban fidda rai ba, kullum gani nake za mu gane. Ni dai haka nake ji, za mu gane, za mu san ciwon kanmu, mu daina faɗa da juna, mu daina zagin juna, mu daina cin mutuncin juna, mu dawo mu yi aikin da zai taimake mu. Za a kai lokacin, amma dai yanzu kam akwai sauran tafiya. Ku kaji. Don haka za ka samu mutum halinsa ne kyauta, wala ya buzulu, amma bai yin kyauta ɗin, in mali faqadil mali ko.
Ko dai dan bai da kuɗin, auli mani'in, ko wani abin da ya hana shi yin kyautar, amma halinsa ne kyautar. Wa rubbama yakunu khuluquhu al-bukhl, wani ko zaka samu mugun marowaci ne, wa huwa yabdhulu, amma yana badawa. A to ya je neman aure, kada ya ba da, ko ba haka ba? Ka taba ganin mutum mai rowa ya ci nasara a neman aure? Ai marowaci kasa shi ake. Da kaga an kasa mutum a neman aure, mafi yawa bai badawa ne, ko ba haka ba? Ga mai bayarwa za a taso ka kai. Ai rowa bala'i ce. Babu hali da mata suka tsana a wajen maza irin halin rowa. Idan kai marowaci ne a wajen matanka dai baka da mutunci, wajen ƴaƴanka ma dai ba mutuncin zaka yi ba, yawa wajen surukanka kuwa to dai me na sama ya ci bare ya miƙa wa na ƙasa. Ƴar ma da suka baka, baka ciyar da ita ba, baka kula da ita ba. Ka duba girma irin na Abu Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda. Sarkin Makka, gidan arziki, gidan sarauta. Matarsa ta zo wajen manzon mu Annabi Muhammad, ta ce: "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun." Ce: "Ya manzon Allah, Abu Sufyan mutum ne mai rowa, haɗamamme, yana da rowa. La yu'tini minan nafaqati ma yakfini. Duk da kuɗinsa baya iya ban abincin da zan koshi. Wa yakfi baniya, bai iya ba da abin da zan koshi, ƴaƴana su koshi. Fa hal alayya junahun in akhastu min malihi bi ghairi ilmihi? Ina da laifi idan na ɗiba cikin dukiyarsa muka ci abinci ni da yara?" Annabi ya ce: "Khudhi min malihi ma yakfiki wa yakfi baniki." Annabi ya ce: "Manta da shi, ki ɗiba cikin dukiyar abinda zai ishe ki, ki ƙoshi, ki ƙosar da 'ya'yanki." Malam, ina amfanin rowa? Ina amfanin marowaci? Ku gina matanku. Ba sai ka tara wa 'ya'yanka kuɗi ba, ka gina matarka. Ba yadda za a yi mace ta hana 'ya'yanta kuɗi, amma kana iya barin arzikinka hannun ƙaninka ya cinye hana 'ya'yanka. Kana iya barin arzikinka hannun yayanka ya cinye hana 'ya'yanka. Amma matarka in ta cinye ta hana 'ya'yanta, kanta ce wa mugunta, ba ruwanka, kai dama ka yi gaba. Ko ba haka ba? Ai an gane karatu. Wani mutum mugun marowaci ne, amma yana bayarwa. Me yasa? Neman aure. Ba a yinka da rowa. To kama yi in ma li ba'isin, ko kuma dan wani abin da ya zaburar da shi, wa huwa yabdhulu, yana bayarwa, in ma li ba'isin, ko dan wani abin da ya zaburar da shi, ya ga wata kyakkyawa yana so shigo da ita daga ciki, dole ya saki kuɗi. Ko ya ga wani abin da dole dai sai ya kashe kuɗin, yana jin kamar yana ya ga naman jikinsa. Auli riya'in, ko kuma yana bayarwa don riya. Sai wannan layin 'yan siyasa, yawwa, yanzu dai suna nan suna raban taki. Wancan ya ba da taki, wancan ya ba da tarakata, wancan ya ba da fatanyu, wancan ya ba da kaza. Kai ɗan siyasa mugun bawa, la ilaha illallah. Kun ƙyala mutane da yunwa, sun rame, ƙasusuwa sun fito, yaro ƙarami ya yi furfura, kowa ya shiga wahala, duk an ruɗe. Sai damuna ta zo, ku zo rabon taki. Wake da ƙarfin noma? Wake da jarin noma? Wani ma ya ce: "Ga tarakta, ku yi noma. Eh, nan da watan 4 za a yi zaɓe, ku zaɓe ni. Kar ku gana ba ku tarakta 10 yanzu, in na ɗane kujera guda 100 zan ba ku." Allahu akbar. Eh, rafu rafu rafu. To kaji, eh, ai an kori manoman, an kashe ma na kashewa. Ai haka ake. Ni ban taɓa ganin maƙaryaci ba irin ɗan siyasa. Kuma shi ɗan siyasa matsalarsa dama in ya ƙare yana jin kunya, wallahi ko kunya ba su ji. Kuma abin da zai baka mamaki, malamai sun zama karnukan 'yan siyasa, illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya ƙwace shi, ba a rasa na Allah. Amma malam, idan ana da 10, takwas suka lalace, ɗayan shiga uku. Wato ai in ka matsa sai ai karatun da ba zai daɗi ba, a barta kawai a haka. Yawwa, dan karatun ba daɗi. Ya kamata al'ummar mu amana ce a wuyan. To kaji wani abin in zan faɗe shi na kalli wa'annan abubuwa sai bari, amma gaskiya ce.
Yasa kila wata magana da ne a nan da an san ƙurar da ta tada ba kaɗan ba ne, ba kaɗan ba. Mutum aka taso jami'in gwamnati tun daga jihar Kaduna ya zo na ya same yanzu tun da za a buɗo aiki, ko ba haka ba? Don haka ya zo ya gaya za a shawo kaina. Kafin ya zo an riga an gama kiran duk malamai na sama da ni sun kwakwale ni, wancan na sama da ni ya kwakwale ni, wancan ma an sa ya kwale ni, wancan ma an sa ya kwale ni, na yi laushi. Shi kuma gwamnati gana ta wakilin yanzu shi an gane an yi kurakure, za a gyara, za a tafi tare. Za a tafi tare. Wato mutum me zai maka? Allah ake so ka ji tsoro fa. Da Allah yake magana, da magana ta kai magana ce wa yuhadhdhirukumullahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Allah ake so ka ji tsoro. Yanzu mutum nan ya maka yar hayaniya har ya tsorata kan da kai, la ilaha illallah. Kana ina ne cikin Abuja? Ce ina can wani ƙauye can Kaduna Road. Ce zan zo har inda kake. Allahu akbar. Wato yanzu ba a tsoron Allah, tereren duniya ake tsoro. Wannan ɗan tereren ba abin da zai maka sai tereren, amma wallahi mala'ikan mutuwa idan ke ka za ka gane abin da ake magana. Da yawa za ka samu mutum ba halin shi ba ne, amma kuma yana fitarwa saboda riya, yana bayarwa don a gani. Na ɗaya kenan ko? Kun ga yanzu an yi magana akan alkhuluqu ibaratan anil fi'li, ko ba haka ba? To mu je. Sai ka ce wa laysa huwa ibaratan anil qudra. Kyakkyawan hali ba fa ana magana ba ne kan iko, dan kowane mutum yana da ikon badawa, yana da ikon kin badawa. Wannan ikon yana hannunsa ai. Ko li'anna nisbatal qudrati ila al-imsaki wal ita'i wahid. Ikon bayarwa da ikon hanawa da abu ɗaya ne, yana hannunka ne. Kana da ikon badawa kuma kana da ikon kin badawa, wannan yana hannunka, ba shine kyakkyawan halin ba. Wa kullu insanin khuliqa bil fitrati, an halice shi akan ɗabi'a, qadiran alal i'ta'i wal imsak. Kowa Allah ya halice shi akan wato ikon ya bayar ko ya ki bayarwa. Walaysa huwa ibaratan anil ma'rifa. Kyakkyawan hali fa na husnul khuluq ba ana nufin sanin kyakkyawan halin ba. Fa innal ma'rifata, sani ai, ta ta'allaqu bil jamil wal qabih. Ta yi bawa ya san mai kyau, ya san mara kyau, duka ya sani jami'an ala wajhin wahid, duk fiska guda ne. Bal huwa ibaratan anil ma'ana rabi'. Kenan husnul khuluq wancan na hudun shine ke karantar da kai ta'arifin husnul khuluq. Menene na hudun? Fal khuluqu idan, kenan kyakkyawan ɗabi'a, ibaratan an hay'atin nafsi, wani yanayin hali na rai, wa surata hal batina, da kuma hoton abin da yake cikin baɗini. Wato halin ƙwarai shine ga ya can ya faɗa a baya, yake cewa hay'atun ne fi nafsi rasikha, wani hali ne kafaffe a rai. Haka kawai mutum yake. Bahaushe yana cewa halin mutum menene? Yawwa, kamar kun gane karatu. Yanzu halin mutum, a ce wane ya san halin ƙwarai, wane yana da halin ƙwarai, wane ya san halin ƙwarai, yanzu waye ya bi? Shi wannan ya san halin ƙwarai, kila bai da halin ƙwarai ne. Shi kuma wannan yana da halin ƙwarai. Yanzu waye abin kamawa? Mai halin ƙwarai. Ke kaga kenan halin ƙwarai ba sani ba ne. Dan sani zaka san mai kyau, zaka san mummuna, duk abu guda ne. Da an lura? Yawa, kenan halin ƙwarai wani dakakken hali ne ko wani abu ne a cikin zuciyar bawa wanda Allah yake kafa mai. Amma dalilin halin ƙwaran ne ayyuka ke bayyana, al'af'alu sai su bayyana. Muna gane wannan ko? Akwai gaba da nake so Ibnul Qayyim yake cewa, ko dai sauri kuke ne? Ibnul Qayyim, Allah ya ji kansa, ya ce husnul khuluq yaqumu ala arba'ati arkan. Wannan magana ta dattijon nan, don Allah mu tsaya mu fahimce ta, mu buɗe zuciyar mu gane me yake faɗi. Magana dai ba daɗi, amma mu gane.
Yake cewa halin ƙwarai yana da rukuni guda huɗu. Idan ka haɗa wa'innan abubuwa huɗu, kana da halin ƙwarai. La yatasawwaru qiyama saqihi illa alaiha. Kafar bawa ba ta iya tsayawa sai kan abubuwan nan guda huɗu. Na farko shine as-sabr, haƙuri. Na biyu al-iffa, tsantseni, wa shaja'atu, jarumta, wal adlu, da adalci. Idan su huɗu suka haɗu, wane yana da kyakkyawan hali? Tambaya ne nake so in yi. A cikin hudun nan wane ne ba mu faɗi ba? Wane ne idan aka bijiro da mu amma wani ba za mu faɗi ba? Haƙuri. Wanda ya kasa haƙuri a yi sallah, to me zai yi? Eh? Cewa aka yi aje jifa, jifa shedan, jamra kenan ko? Idan rana ta yi zawali daga tsakiya. Hai malam, ɗan Najeriya sai ya tafi da asuba. Ya je ya gama ya huta. Wato aikin Allah ya dame shi, bari ya gama ya huta. Ana ɗawafi guda bakwai, a cikin ɗawafi ana addu'a. Ɗan Najeriya yana so yi da gudu ya samu yi ya huta. Shi bai da haƙuri. Ya yi dai ya huta. Kana yi kawai ka ga wani yana ingiza ka ta baya, ka juya sai gan shi ɗan baƙi irinka. Ɗan uwanka. Ɗan uwanka ne. Yaya? Me ya faru? Yana sauri ya gama, ya yi sauri can ya gama, kuma ya koma gefe yana hira. Duk wannan damuwar da muke dan an zo masallaci ana karatu ba a yi sallah ba, an ƙi a yi sallah, lokaci ya yi, da mun tashi ka faɗin da muke zuwa. Sai dai gulma. Eh, to karatun da ba a so a yi kenan. Eh? Manzon mu Annabi Muhammad wa yakrahu alhadith ba'daha, annabi yana kyamar aje hira bayan isha'i. Yanzu idan na faɗi gaskiya na ce teburin mai shayi, shi ma mai shayi in yana ji na ce ga yana kashe mun kasuwa. Ko ba haka ba? Dan zuwan da ake nan gurin ana gulma, ana shan shayi da wainar kwai zai kashe mun kasuwa. Ba kashe ma teburin ka ya zama mahallaka a ƙwarai, kai ba ka sani. Ko ba haka ba ne? Jama'a, haƙuri. Ka karanta littafin da ake ce ma as-sabr, haƙuri. Sunan littafi ne Haƙuri. Akwai as-sabrul Mahmud, akwai as-sabrul mazmum. Haƙuri abin yabo, akwai haƙuri abin zargi. An lura, haƙuri abin yabo. Akwai inda in muka yi haƙuri mun yi haram. Akwai inda haƙuri a gurin haram ne, mu yi haƙuri haramun ne, bai dace ba. Kenan haƙuri yana da wurinsa, yana da mahalli. Shi yasa karanta littafin da aka ce sunan littafi as-sabr. Kuma duk ayyuka da Allah ta'ala ya sanya, babu aikin da ya kai abu biyu wahala, shine al-ikhlas was-sabr. Al-ikhlas was-sabr, ba abin da ya kai su wahala, kuma abin da ya kai su lada. Shi yasa Allah zai ce wa ma yulqaha illa allazina sabaru. Ba wanda zai samu sai wanda suka yi haƙuri. Duk wanda kaga ya haddace Qur'ani sai da ya haƙurin zama. Ana ganewa ai? Yawwa, ko wannan haddar da ake cewa muna yi, wai shekara ɗaya a Islamiyya wai yaro ya haddace Qur'ani. A'a, ya dai dan gurguru Qur'ani, kuma an yi ƙoƙari da ya gurgura, dan ya fi wanda bai gurgura ba. Eh, amma haddace Qur'ani cikin shekara ɗaya haɗari ne. Wa ni da yake almajirin tsangaya ne, kuma na san irin wahalar da na sha har aka zo matakin da ina iya rubuta Qur'ani, rubuto shi na rubutowa, na san wahalar da na sha, matakan da aka biyo. Yanzu da za ka ce almajiranka a makaranta mu bari mu yi shafi ɗaya mu karanta sau 100, da wuya su iya haƙuri. Kuma in ka ji an ce buna wanda zai karanta Alƙur'ani rubutun allo, ya rubuta allon shi karanta kamar sau 2000 ko sau 3000, kai malam, duk shafin da ka karanta sau 3000, in dai kana da rabo, ai ka samu. Shi yasa har gobe ba inda ya kai makaranta allo har da Qur'ani. Kuma ba za mu yadda a kashe makaranta allo ba, amma ba mu yadda a yi bara. Mu bara muna gaba da ita har abada. Na tsani bara, kuma na tsani mai bara, kuma ba da son bara. Yau dan karatun allo daban, bara daban, abubuwa ne biyu mabambanta. Amma karatun allo nan ne ake da kan hadda, a yi hadda ta gaskiya. An lura? Ɗan Islamiyya bai rena kuma, amma dai a yi haƙuri, ita gaskiya guda ɗaya ce. Saura kuma ku je ku ce na zagi kanmu. Ato, in ba ka yi haƙuri ba, ba ka yi haddace Ƙur'ani.
In ba kai haƙuri ba ka iya sallah, in ba kai haƙuri ba ka iya azumi, sai ka shiga bayi ka sha ruwa. Kai malam, ba abin da za ka yi duniya ba haƙuri. Na biyu, tsantseni. Tsantseni, kamewa. Wannan aiki ne mai wahala. Yawwa, idan mutum bai kame ba sai ya je yana roƙon kujerar Makka, ko ba haka ba? Wannan shine yana yan kame kame, yana zallala kansa, yana zallala addini. To kaji, shekarar bara da bara wacce naje aikin haji ko? To ban taba zuwa aikin haji ba sai wannan shekara. Kuma a wannan shekarar ne na fara ɗaukar kuɗina na aljihuna, na fara yin deposit cewa daga wancan 2025 zuwa 2026 na biya zan je haji in Allah ya so. Sai Allah ya sa na samu dama. An lura? Wallahi, kuma ina faɗin wannan hamdan la fakharan, ban taɓa roƙon wani mutum kujeran Makka ba, kuma ban taɓa zuwa inda ake roƙon kujeran Makka na roƙa ba. Kuma a gabana an raba kujeran Makka guda 100, a gabana aka yi wannan, an ba da ta a ba malamai, har aka raba ta ƙare ina zaune kuma ina kallo, kuma a gabana aka yi. Domin abin da na yarda da shi, Allah ya ce liman istada ilayhi sabila wa azin fin nasi bil hajji. In dai Allah ya sa ina da rabo zani, in bai sa ina da rabo ba zani ba. To dan me zan damu kaina? Lokacin da wani ya je ya faɗa ya ce ban taɓa zuwa aikin hajji ba, aka ce kai da Allah da wannan magana. Ya ce wallahi ko ban taɓa zuwa ba. Na taɓa zuwa umara sau biyu, ɗaya fili na na sayar, ɗaya mota ta na sayar. Jama'a an lura? Ɗaya fili na na sayar, har na ɗan yi gini ya kai haka, na sai da shi na tafi umara. Dalili shine umara ce ta karatu, za a karantar da malamai ne. An lura? Kamar dai samina za a na ga ina da sha'awar saminan nan, na sai da filin na tafi samina. Wannan kuma na zo na sai da mota na sake zuwa irin waccan samina, saboda harka ce ake ta ilimi. Shi ko ilimi bai da tsada. In kuma ka ga tsada shi, to ka taya talauci ka ji abin nan, ka taya jahilci ka ji, wane ne ya fi tsada? Dole a samu kamewa daga almajirai da malaman addini ta fita kowa. An lura? A samu kamewa. Ba a ce malami kada ya alaka da shugabanni ba, ko kada ya alaka da masu mulki ba, ko kada ya alaka da wasu ba, amma a riƙa yi sesa sesi, a riƙa yin taka tsantsan, kada malami ya koma ɗan aiken masu mulki, sai al'amari ya lalace. Idan mai mulki ya kyauta, a yaba masa, a yi masa addu'a, a roƙa mai Allah ya riƙo da hannun shi ba shi ikon ci gaba. In ya saba kuma a gaya masa. Eh, shaja'a, jarumtaka. Ana magana jarumtaka ana yi wajen jihadi. An lura? Kar a je jihadi ka zama ga ka a filin jihadi ka bar budurwa a gida kuma ka hi kowa cin abinci. Sai adalci, ka zama adili, kana iya wa kowa adalci, ko da ƙungiyar ku ta saba, ko da wani abu naku ya saba da siyasa, kana iya mai adalci. Fasabru, malam ya ce haƙurin nan ya hamilu alal ihtimal, ya hamiluhu alal ihtimal. Haƙuri ke sa ka iya ɗauka kowace irin wahala. Haƙuri, in ba ka da haƙuri ba ka iya ɗaukar wahala. Wa kazmil ghaizi, da ainihin danna hushi. Idan ba ka da haƙuri, ta ya za ka iya danna hushi? Yanzu idan ba kana kau da kai ba, kullum mutum kai mala Allah da hikima yake da ya damƙa saki hannun namiji. Idan da mace aka ba saki, sai ta ba saki 1000 kullum, ko ba haka ba? Ya amma sai Allah ya mika abin hannun namiji, saboda shi yana ɗan iya haƙuri ya ɗauka. Shi yasa ko cikin maza, mutumin da ya fi kowa wauta da kuma rashin yin sa'a, mutumin da yake saurin furta saki. Kullun cikin sabon Allah yake, kullun cikin nadama yake. Ai Allah bai baka iko kai saki a radda kaga dama ba. Idan matarka ta saba maka, ka ji ka gamsu, ka gaji, kana so ka sake ta, sai Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna. Ku saki mata akan gabar idda. Gabar idda ta zama tana da ciki.
Gabar idda ya zama ta yi tsarkin da baka taɓa ta ba. Idan ta yi tsarki a watan da ya wuce, kun yi mu'amala aure sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to sai ka yi haƙuri ta sake yin sabon tsarki, kuma ƙila kafin lokacin ma ka huce, shaidan ba zai samu nasara ba. Amma na sake ki ka mala, baka zama namiji ba. Aikin dai na maza an baka, amma baka zama namijin ba. Da ma ita aka ba, kaga shikenan. Tunda ka gaza, ka kasa. Wani ya yi littafi sunan shi Anti Talik, sunan littafin Na Sake Ki. Da Allah ku je ku karanta wannan littafin, ɗan ƙarami ne, in ku ta abin nan ne, ku karanta shi. Shi yasa mai littafin Tarbiyatul Aulad fil Islam ya ce babu abin da ya fi rusa tarbiyyar yara. Cikin abubuwan da ke lalata tarbiyyar yara na farko sai ce a talaku, sakin aure. In dai saki ya shiga, abin sai ya harbi yara. Kuma ka je ga yaran da suka samu da ya'u suka lalace, mafi yawa an saki uwarsu. Su kuma fa matan ba su jin magana. Wata mace yadda ka san kanwar shedan, ba su ji. Ai ta fama da ita har sai ta tura namiji bango ya sake ta. Yadda ka san kanwar shedan haka za ka ganta. Kai mala, akwai aiki kan wa kazmil ghaizi wa kaffil adha, da iya riƙe cutarwa. Ka samu dama ka cutar da wani, haƙuri na iya sa ka iya mai riƙe cutar wannan. Wal hilmi, da yin haƙuri, wal anat, da bi sannu sannu, wal rifqi, da tausasawa, wa adami taishi, da janye ko cire haɗama. Taishu shine haɗama, eh, haɗama, wawaka, raraka, wal ajala, da gaggawa. Wannan haɗamar da kake gani malam, hada malamai, eh, saura wani zai ce na faɗa. Ato hada malamai. To kaji wani karatu ne aka yi, wallahi ko ba a so wani abin sai mun faɗe shi, don ɗaliban karatu ne ku masu tasowa, kuma ana so al'amura su gyaru. Wani abu ne aka tara za a yi, duk taron malamai ne, aka ce to wannan ga ɗaya daga cikin manyanmu a ba shi shugabanci, abin da ɗariƙa ne da Izala da kowa ciki. Muna da yawa, muka ce a'a, mun fi so a ba ɗan ɗariƙan nan. Kun bai jamu? Muka ce mun fi so a ba wannan ɗan ɗariƙan, duk abinmu da ya shiga hannun shi zai fito, can kuma duk abin da ya tafi ya tafi kenan. A to in tafsiri za a yi, ai tafsiri, ai bayanin aƙida, to a ba namun nan. Ai tafsiri za a yi, to a bashi ya tafsiri ya ba da aƙida. Amma tun da nan wani abu ne na haƙƙinmu da zai ɗan shakwana, a ba wannan zai fi mu. An binci abu? Yanzu wannan akan jin daɗi muka faɗa ka ko dole ta tarsasa mu? Duk wanda aka ce kar a ba wa na haƙƙinmu a ba ɗan ɗariƙa, kai ka san akwai abin da ya faru a baya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, da ya zama haka. Ba yau kar aka mai wannan hukuncin ba. An lura? Kuma ba dama a ce to an faɗa ɗin ba gaskiya ba ce? Mu ga kanmu gaskiya. Ka yi abin da za a yi madalla. Haɗama da gaugawa. Na biyu, wal iffa ɗin nan da ka ji an kawo, tahmiluhu ala ijtinabir razaili. In dai mutum mai kamewa ne, duk wani kaskanci za ga yana kusanta shi. Malamin addini ne fa zai je Ka'aba yana addu'a, Allah ka taimaki wani, yana kiran sunan ɗan siyasa. Malamin addini kamar ɗan dirama. Wai kun ɗauki addini nan wasa ne? Wa ya faɗa ma musulunci dirama ce? Wani ya taɓa zuwa ya same ni, wannan ya faru a ɗakin Ka'aba. Ya ɗauka irin malaman nan ne nasu, malaman addu'a. Ya ce an ba shi aiki kuma kwanakin biza shi ya kusa ƙarewa, aikin kuma bai gama ba. Za a karanta ya sun koso dubu nawa da ɗari nawa da kaza. Don haka zai bani aikin, ni ma ina ɗawafi ina karanta tun daga ni zaune.
Ce mishi, "Eh to, Yasin dai na iya, kuma ɗakin Ka'aba gashi, amma mushkila malam, wanda zan wa addu'an nan in ma na karɓa ba zan mai ba, dan ban masa adalci ba. Bai yiwa in zo nan wurin faɗi matsalar wani in battawa. Ni ma tawa bata kare ba, in na tashi tafiya zan na wanda ta samu na faɗa, saura kila sai na dawo." Wallahi haka muka yi da mutumin nan. Yana zagaye ɗakin Ka'aba, ba abin da yake karanta sai Yasin. An ba da kwangilar karatun Yasin, a karanta Yasin ana zagaye ɗakin Ka'aba. Dan haka kwangilar ta mai yawa ne, bare dan rago min wata. Ɗakin Ka'aba yanzu in ba lalacewa ba, ga kaga a ce gindin magani, sai in ce wane, ai in ka ga na faɗe ka, na faɗo matsalar kamalan, girman ka a wuri na ba kaɗan ba ne. Wallahi matsala ta zan faɗa, sulhu zan nema da Ubangiji. Kamewa yana sa bawa ya nisanci duk wani aiki na ƙasƙanci, na ƙasƙanta kansa, ya wulaƙanta kansa. Kai malam, idan kowa ya lalace bai cika damuna ba idan malami ya lalace. An lura? Yanzu ka duba 'yan arewa, wanda yake mulkin Najeriya ai ɗan kudu ne, haka ne ko? Musulmi 'yan kudu da wanda ba musulmi ba 'yan kudu, ina ka taɓa ganin wasu sun fito a group, wasu su haɗa furfura, dattawansu suna cewa mun yadda a zaɓuwa ne? Suna yi wannan lalacewa sai a ina? Sai a arewa. Wayancan a ba su kuɗi, wayannan a ba su shinkafa. Kai, Allah ka raba mu da yunwa. Eh, shinkafa. Eh, dattawa, mutum da hurhura. Wannan ɗan diraman naku ko mawaƙin naku ya lalace, sai maganganu yake na rashin hankali. Shi ko wancan mawaƙin ya samu ɗaukakar da wannan mawaƙin naku ma bai samu ba. Shi duniya ce ta kira shi, wannan kuma iyakacin shi arewan Najeriya ko kudu ma bai da daraja, ba a ma san shi ba, don ba su jin ma abin da yake faɗi. Shi ko wannan da duniya ke ji ta kira shi, duniya ya zo ya bayani. Da ya tashi bayani sai ya ce, to an sace mana yara 47, ga ma sunayensu a jikina. Yana da gaskiya, ya faɗi nasu, iya nasu, ai nasu ne 'ya'ya. A mu namu sun daɗe a daji, ai ba 'ya'ya ba ne. Eh, ai mu ma da wannan mawaƙin sai ya faɗa ya ce an sace 'ya'yanmu kaza ba iyaka. A shi bai faɗa ba. Sai ku yi haƙuri dai ku sake yi, in kuka sake yi 'ya'yan da za a sace za su ɗan fi haka yawa. Wato ka baƙin ciki sai kashe ka. Wai kuma a zo wancan wai a zagai, ina laifin wanda ya faɗa? Wai ai inda ya tashi sai faɗa har da namu. A'a, bakin shi nashi ne na yi wa al'ummarsa hidima. Fasaharsa tashi ce ta yi wa al'ummarsa hidima. In ya mana kara mun gode, in bai mana kara ba, kai a haka ma ya taimake mu. Ko ba komi an gane ƙasar akwai matsala. Ko kuma yanzu ba karɓo yayan nasu ba? An karɓo nasu, namun ba suna daji ba? Ko ba yi ba? To wai yanzu wannan magana ba dama a faɗa. Akwai wanda na gani ya fito yana ce wannan wai mawaƙin nan wai kai ni kotu. Wai kai ni kotu. Na ce to sai me? Ai saƙon ya kai. Abinda nake so a gane, ba ya da kishin gidansu. Bai san daraja al'ummarsa ba, ɗaukakarsa ba ta yi masa rana ba bare mu. Tunda an gane haka, malam, ko ƙasa in ya so ya gina kabari ya binne ni. Ai daga an yi. Saƙon kuma ya zo. Magana ta ƙare. Kai, Bahaushe ce alwadar na kai lalace. Zai samu ijtinabur raza'ili wal qaba'ihi, da munanan abubuwa, min alqawli wal fi'li, mummunan zance da mummunan aiki. Ka zo kana magana, duk abin da ka faɗa an san ƙarya kake. Iffa wa tahmiluhu alal haya'i, tsantseni da kamewa yake sa mutum jin kunya. Malami ya zama dan comedy bai jin kunya. Malamin addini ko ya zama maroƙi. Kai malam, ko da a sani na maroƙa da wuya a ba su aure. An lura? Akwai mutanen da ko aure ba a ba su. Daga ciki malam, ai an yi lokacin da hadda mahauta. In banda zuwa shaggumi, wallahi duk wani mahauci ƙasan nan, in dai kai mahauci ne, wallahi kai wa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi addu'a. Wallahi shi ne ya ƙoƙarin kauda wannan. Da ko abinci ba a ci da su kwano ɗaya, ba a ganin darajar su, ba a abubuwa da su.
Kuma abin haka yake. An lura? Sheikh Gumi ne ya ta wa'azi yana nuna ba haka ba ne, ga yadda abin yake, ya matso da su wajen addini. Da can uba yana neman abubuwa, yaro yana nema, ta samun matsala, rashin kunya. Sai ka ce ba haka abin yake ba, mutane ne masu addini. To yau za ka ga mahauci na limanci, mahauci na ladanci, mahauci na addini, dalilin da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Don haka in dai kai mahauci dan ƙwarai ne, to kai wa Sheikh Gumi addu'a. Ana ganewa? Kuma wannan kyamar ko mu mun zo mun tadda ta. Zan iya tuna lokacin da aka zo neman aure gidanmu. Mahaifina, wayanda suka zo neman auren nan, ya ce, "Ku yi haƙuri, tsakaninmu da ku wasa ne, amma ba aure," yadda ka san aya. Kuma ya tsaye, kuma ba dariya, haka ya tsaya. Ya ce, "A kuma ai kun san ba haka, ai tsakaninmu da ku ba aure, sai dai wasa." Aka yi jim, aka ɗau lokaci, suka tashi suka tafi. Har sun ɗan fita, wani ya ce yana so ji ƙarin bayani. Ya dawo ce, "Baba, shin me yasa mu ba za a yi aure da mu ba?" Ya ce, "To, tunda dai ka faɗa, ka tambaya, bari in faɗa maka wannan. Wallahi ina zaune a kai." Ya ce, "Ka gani, bahillace ne, ba abin da na sani sai saniya da riga. Yau a ce ɗiyata in ba da ta gidan mahauta tana yanka nama, la ilaha illallah." Yanzu don Allah wannan aya ce? Hadisi ne? Amma a haka yake. Ya ce, "Ban sani ba, ƙila ‘ya'yanmu da jikokinmu su yi, amma mu da ka ganmu nan yanzu dai irin namu tsara mu dai." Ya ce, "Kai, ni fa in ba yanzu ba, idan mahauci ya tunkaro na tunkaro cikinmu, sai dai wani ya canja hanya." Kaga kyamar tana da yawa tsakani. Wannan yana ganin kansa sama, wannan ganin wancan ƙasa. Sheikh Gumi, Allah ya ji kansa, ya zo ya yakice wannan al'ada, ya zubar. Aka zo ana ganin kowa, inna akramakum indallahi. Allah ya ji kan Sheikh Gumi. Ina gaya mana wancan auren da ba a yi shi ba kenan. Ce ai bai yiwa, na dai san in ta zo sai ta yanka nama. Kaga ka kalli yadda abun yake. Kuma a lokacin ka koma ka kalli asbabu, dalilin da yasa ake kyamar su, za ga akwai dalilin. To amma da yake sun shigo cikin addini, abun ya kau. An lura? Ya kau. Kuma ba ka da wani dalili na kyamar mahauci ko guda ɗaya. Ba laifi ba ne fawa ko kaɗan. An lura? Ba laifi. Akwai annabawa da ake ambata sun yi wannan sana'a, wallahu alam, amma ana ambata cikin tarihi. So don me za a kyamace su? Ba dalili, ba dalili. Kai malam, an yi abu a da, eh, yanzu abun ya wuce. To kaji, eh, da mutum ya fi ganin girman ƙabilarsa. An fahimta ai? Eh, ai mun tadda abubuwa ce, kai kai, bari bari bari, kai bahillace ne. Aka buta aya ya ce ba kai bahillace, kada ka yi wannan abu. Amma yau Bafulatani yake sata, Bafulatani yau yake sata, yana kashe mutum, yana cin amana. Kuma wasu na cewa wai in ai wa'annan da yawan su ƴaƴa ne da aka haife su ta zina da sauransu. Wallahi masifa ce kawai ta ƙarshen duniya. Ba wasu ƴaƴan zina ba ne, ba duka ba ne, in ma za a samu. Masifa ce kawai, masifa ce kawai ta ƙarshen zamani. Amma ba ka iya mutum ilzamin cewa ɗan zina ne yasa yake sata. Kuma Fulanin ne. Wannan ta'addancin da ake yi, kaso 70% masu yi Fulani ne. Wannan ita ce gaskiya, a yi haƙuri, amma gaskiya ce. An lura? Yawwa, illa dai masu ta'addancin ba su kai kaso 10% ba na yawan Fulani. Rashin adalcin da ake yi, ba su kai kaso 10% ba na Fulani. Fulani ‘yan uwansu sun fi wahala da wannan abin, don da yawa sun jawo ‘yan uwansu mutuwa. Lokacinmu ya wuce, amma a gurguje, ina Bafulatanin da kwanan nan an rubuta petition ɗin shi, wanda rigima ta kai rigima a yankin Zamfara, sai suka ce to tun da bala'i ya kai bala'i, su dai ba su sata, za su kwashe shanunsu su koma jihar Yobe inda ake zaune lafiya. Suka je suka nemi sarkin gari ya rubuta musu takarda, aka nemi 'yan sanda aka sa musu hannu. Duk inda suka je za su nuna su masu tashi ne, Ga inda suka baro, ga inda za su koma. Suka tura 'ya'yansu ƙanana, suka bi motar shanu, suka yi kamar tirela huɗu na shanu, suka tura 'ya'yansu gaba, su kuma suka hayo mota nan. Tsoffi kuma an bar su a gida, za a zo a kwashe su, su da mata. Sai da suka tsallake ko'ina, suka bar jihar su, suka shiga wata jiha. Kafin su kai jihar da za su, da suka je wani wuri sai aka ce kai, ƙarya kuke, aka yayyaga takardar, aka kama su, aka kulle su. A taƙaice sai da suka yi wata 3 a kulle kawai, sai da a riƙa canja musu prison. Wancan kuma masu tirela suka ce to ina za a sauke shanu, yara ba su san inda za a kai ba. Ƙarshe aka ce shanun sata ne, aka kama shanun, aka dai aka yi Legas da su aka sayar. Yaran ma aka sake kamo su, aka haɗa da wa'ina aka rufe. Tafiya ta tafi, wani albarkacin zaman prison, ana zaune da shi a prison, shine suke laburta mai halin da suke ciki. Ko kafin su fito sun zo sun tadda rigarsu, an je an yi mata kwab ɗaya. Wayanda suke maimakon su tsara rayuka, sun je sun samu rigar, sun kashe kowa, sun ƙona kowa, a matsayin sun zo kashe 'yan ta'adda. Ba kowa ciki sai mata da tsoffi da yara, duk an kashe. Suka fito ba shanu, ba yara, ba riga. Kuma dalilin wannan mutum aka je aka fidda su, wanda suka haɗu a prison suka laburta mai labarinsu, shine ya zo aka binciki wancan sarki, ya ce shi ya ba su takarda, kuma ya san da maganarsu. Aka gano ba su da laifi, sai aka ba da su wai beli, beli ma aka ba da su. To yanzu wannan, ka duba irin wannan ƙasa. Waye baka izinin sai da kayan da ka kama na sata? Yanzu tun da ake kama barayin kuɗi a Najeriya, an san inda kuɗin suke? Kai malam, wannan fa ƙasar fa kamar jungle take, kamar daji. Ba a haka. Yanzu wannan idan ya ce kai, tun da yanzu na riga na mutu, kawai a mutu har liman. An lura? Yanzu wanda ya kubce ne ya kama ta'addanci, ya za ka da shi? Lokacin da aka je wancan tafiyan, wani yaro ɗan shekara 13 zuwa 14 rataye da bindiga tana jan ƙasa, ce ga malamai sun zo suna so a yi muku sulhu, a daina wannan fitina da sauransu. Ya ce waye su, waye malamai, menene malamai, menene malamai? Aka ce a masu ba da sallah da sauransu. Ce to, sai aka ce, ya ce me za a yi? Sai aka ce ana so ne a daina faɗa. Sai ce a yayi, babana da mamana za su dawo. Zuwa ya dawo daga kiwo dotar da an kashe uwar shi, an kashe uban shi, an kashe kowa a gidan. Abin da ya tsoma shi kuma ciki, sai yake tambaya yanzu sulhun nan zai dawo da iyayensa? Aka ce a kawai ya ja bi ma'ana ya gefe, ba da shi ake ba. Ku yi kayan jagwalgwalan da muke ciki ba Allah kaɗai sani ba. Jagwalgwalo da ake ciki ba Allah kaɗai ya sani ba. Malam, alkiyama wani hukuncin ba sai dai Allah ba. Kai ka ma san ta ina zaka fara. Shi yasa ranar tashin alkiyama cases da ke gaban Allah kaɗan ne. In ba Allah ba, ba mai iya warware wannan matsala. Daga cikin buwayar Allah ma ke. Wallahi in ba Allah ba mai warware wani zaluncin da aka yi. Ai kuna nan aka kashe mana shugaban ƙungiya ko shugaban malamai na ƙaramar hukumar Gusau. Haka kawai kattan banza da sunan 'yan banga, yana gida kawai alwala zai yi, aka ce ai malam zo mu je. Daga shi sai ya ciki, ba ma malin malin bai sa ba, takalmi ba a bari ya sa ba, alwalar ba a bari ya yi ba bare sallah. Aka goya shi a mashin, sai dai aka zo a ga sun daddatsa shi. Kana ɗan banga, waye baka dama ka daddatsa mutum mai laifi? Waye baka wannan izinin? Ko ɗan sanda ne kai an baka wannan izinin? Sai wanda ya fito ana fito na fito. Shi ma nan shugaban malamanmu na ƙungiyar Izala bindigar ya ɗauko? Bindigar ya ɗauko ya harbe ka? Kuma a ina kake da hujja ka cire mutum cikin iyalansa ka je ka daddatsa shi? In ban da ƙungiyar Izala, mu masu zaman lafiya ne, za mu yadda ne? Za mu bari ne? Ba a yi ba. To har yanzu me aka yi? To na za a zauna lafiya? Wannan duk abubuwan da kuke gani ba wasa ba ne. Don haka idan mutum ya zama yana da iffa, zai kiyaye. Wa tahmiluhu alal haya, zai zama yana da kunya. Wa huwa ra'su kulli khair, kunya ne ƙarshen komi. Wa tamna'uhu min al fahsha'i, kunya za ta hana shi alfasha. Wal bukhli, wato iffa za ta, wa shaja'a, jarumta, tahmiluhu ala izzatin nafs, Jarumta za ta sa mutum ya zama yana da girman, yana ganin girman ransa, wa ithari ma'alil akhlaq, yana fifita madaukakan halaye, ko wa shiyami, da ɗabi'u, alal bazali wal fida'i, wato akan baya nan da ke ba mu labari ba ko ina ne, wani bawan Allah da wani yaro mara kunya ya mare shi, dattijo ya ga yara suna rashin kunya ba su ji, sai ya zo yana musu faɗa. Aka samu wani yaro ko ya taska ma dattijon nan mari. Ma dattijon nan yana da ƴaƴa sama da 20, daga ciki yana da ƙatta. To sai aka jiyo ƙaran mari, sai aka tunkaro gurin, me ya faru? Idan dattijon nan ya ce yaron nan ne ya mare shi, kila sai an kashe rai. Amma da yake dattijon yana da jarumtaka, kuma dattijon ne bi ma'anar kalima, sai ce wannan yaro bai da kunya, shi yasa na mare shi, bai jin magana, ku banni da shi. Sai ya maida shi ya mari yaron, sai ya kashe wutar. Irin waɗannan dattawa da su ne al'umma ke zama lafiya. Yanzu nan don Allah in ba haƙuri ba haka za ta yiwu? Sai ya juya maganan ya maida, yaro mara jin magana, ina magana yana yi, shi yasa na mare shi, ka ƙara magana sai in ƙara maka. Saboda ya kashe wutan, ya ba shaidan kunya. Wannan shine jarumi, ko ba haka ba? Ba haka annabi ya faɗa ba? Fa innahu bi quwwati nafsihi, ƙarfin zuciyarsa, wa shaja'atihi, da wannan jarumtan, yumsiku ana'aha, yana iya riƙe linzamin zuciyarsa, ba ya sake ta ba ta ɓaro ta, a'a, zai iya riƙe linzamin zuciyarsa. Sannan wa yakbahaha, ya danna zuciyar, anil jaza'i, daga firgici, wal batashi, da damƙa inda ba a buƙata a damƙa. Na huɗu, al'adalu, adalci, ya hamiluhu ala atidalil khuluqi, adalci yana sa mutum ya daidaita halayyarsa, ya iya wa kowa adalci. Wa tawassutihi fi ma baina tarafai al-ifrat wa tafrid, hakan yana iya kai bawa ya zama tsaka-tsakiya, shi bai wuce iyaka ba kuma bai gaza ba, yana nan a me, a tsaka-tsakiya. Karatun nan yana da karatu da yawa a cikin shi, amma na yi ne gaggauce saboda yanayin lokaci. Wallahi jama'a, muna da buƙatar wannan karatun ya riƙa shiga zuciyarmu kuma a gan shi a aikin. Amma karatu ne mara daɗi, sai mun yi haƙuri. In ya biyo kanka kawai sai dai kai haƙuri, ko shugaban ƙasa ne kai, a to ka gyara mana kawai a wuce wurin, ku daina sata kuɗi mana, ka gani kana dainawa ka huta. Amma in baka daina ba dole a faɗe ka matsayin ɓarawo. A to ba ɓarawon ba ne? A'a. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.